Ainihin gwamnatin tarayya ta mai da shi naira, wato muka ƙirƙiro kuɗi namu na kanmu na Najeriya kenan, wanda aka mai da shi naira a wannan shekarar 1973 kenan. Shi lokacin da aka fara amfani naira da kobo, tunda a Hausa ma kobo dama shi wancan ma muna kiransa kobo, amma domin tunda alhamdulillah aka zo aka fara, to kaga ka san an ajiye wancan kenan. So ya haka ya kama. To ita America ta riga ta maimaye duniya, wato kusan ta fi ƙarfi a tattalin arziki, kasuwanci da mu'amala da ko'ina da ko'ina, ta baje duka abubuwanta. To sai zamana duk wani hulɗa za ka yi da ita sai dai ka yi da kuɗinta. To sai zamana duk wani abun da za a yi sai a dinga maka maganan dala, dala, musamman ma in ya kama abun da za a fita waje na a yi hada-hada ko kuma a shigo da shi cikin ƙasa. So dole wai sai dai ga nairan naka ba za ka yi amfani da ita ba, ko kuma kuɗinka na gida dole sai dai ka yi amfani da wancan. To abun da za a yi shine akan sai a samu kaman yadda canji zai zama a dalan a matsayin nawa take a kuɗinmu. To wannan shine ya kai ake ta kama ake ta yi. To kuma ga Bankin Duniya, IMF, su ma duk sun haɗu. Duk irin waɗannan suka haɗu, su kuma ba da bashi dama suke. Banki, shi yasa ana ce masa Bankin Duniya, banki da aka je karɓi bashi, amma na akwai abunan bala'in ruwa a kansa. Duk abun da aka baka ruwa ne. Kuma mafiyanci duk amfani ne su Yahudawa ko kuma za a ce dai Turawan mallaka suka yi amfani da shi domin su riƙe ƙanana ƙanana.
Wato kamar dai har yanzu suna mulkin mallaka ta wani hakan nan.
Ai da ba ɓangare shine ai Wato yanzu an cire na zahiri.
Na zahiri.
Yanzu na baɗili ake wanda mutane ba su fahimta ba. Sai su ɗauki bashi su baka, in ka suka za su saka a cikin wani hali na buƙata. In ka buƙata sai ce a zo mana za mu baka, sai a baka. To amma sai ce maka to ɗayan biyu, za su dinga ɗiban ma'adinanka ko kuma za su mene wanda da kai kamata kai ma'adinan ka sayar a kuɗin nasu da suke so sai ka biya su. A'a, za su ce maka za su ɗauka na shekara kaza, za su bi duka sai a baka har a kai ka wani irin matsayi inda wanda ba su da shi kuma to shikenan sai ku yi ta yi kusan dina ku nemo. To kusan duk ƙasashen duniyar nan kusan sun sa su a cikin wannan bala'i na bashi mai yawa a kansu, amfani da wannan kuɗin. To abun da suke tafiya domin su ci gaba da ƙara riƙe ka, in suka ga suka ja, suka ja, suka ga baka iya bace, to su fa abun da aka yi, ka je ka karya darajar kuɗinka, wato ka rage kenan. Abun da zaka siya na naira 10 a nan, sai dai to ka mai da shi dole a dinga sayan sa naira 20 ko 30, wai don kuɗi mai yawa zai sake shigo maka don ka samu ka yadda zaka samu ka biya su kuɗin su. To wannan sai kai suka dinga sawa suna ta bi. In ka kula dala a abu kaman 1980 kenan, 80s, kamar da bature ke cewa 80s kenan, lokacin da kamar su Shagari suke mulki da sauransu. A wannan lokacin sulai 8, that mean 80 kobo, ba fa naira ba fa, 80 kobo shine yake daidai da dalan Amerika guda ɗaya.
Kobo
Wato kaga dalan Amerika ma bai kai naira ba ma kenan. Naira ɗaya ba ma.
A wancan Shekarun.
Yawa, bai kai kobo 100 ba ma. Kobo 80 da ɗan wani abu. Shine abu
Shine yake daidai da dala guda na Ƙasar Amurka.
Da dala guda. Eh, wato yanzu kaga muna maganar shekara ba su fi 40 ba kenan aka yi. Yana haurowa lokacin da Babangida zo, duk Buhari ne da ya zo, duk abun bai kai naira ba. Amma na da Babangida ya zo shi ne aka suka fara amfani, suka ce to ga ba kuɗi, economy ya yi breaking down, kaza menene ya menene, in kana buƙatar wani abu dole sai IMF za ta baka bashi, amma na sai ka je ka karya Darajar naira.
darajar kuɗinka.
Ya yadda ai lokacin su Buhari duk sun yi, domin lokacin da Buhari da suka zo kusa karɓi mulki hannun Shagari, lokacin da suka ga tattalin arziki yana da matsala, abun da suka yi shine sai suka ce to maimakon su su dinga ma amfani da dalar, bari su abun da ake kiransa counter trade, ko kuma wanda da Turawa suke kiransa tarihi trade by barter.
Ba ni gishiri in baka
Yawa, ba ni gishirin baka manda da Hausa. Abun da suke shine in tun da mu muna da gadara da mai, ku kuma kuna so mutu ku kawo mana kaza, ga man ku zo kuɗi ba daidai kuɗin ku. Abun da suka dika suka yi stabilize wannan wata 20 da su Buhari suka yi abun da suka yi har abun ya fara ƙarfi. To ka san yanayi al'amarin siyasa, aka rasa da za a kai ne in ba samu aka tura su ba za a ba, aka tura aka kawo Babangida. Shi kuma Babangida da ya zo shi sai ce to shi kenan, shi ya yadda zai bi abu ne domin ya samu goyon bayan su ya zanna a mulki sannan kuma ya ci gaba. Sai aka karya daga kan wannan shine ummul abasin fara karya darajar naira. Daga nan ta koma naira da wani ta dinga tafiya har muka zo wannan halin da muke ciki.
Na'am, Malam Usman Gurama, wasu na gani na ji daɗi da ka kasance tsohon sakataren hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Gombe, wanda kenan an yi gogayya da kai a fagen da ya shafi fitar da al'umma daga Najeriya zuwa wasu ƙasashe. Wasu na ganin cewa hukumomi na jihohi da sauran irin hukumomi ire-iren hukumomin alhazai ɗin da kai aiki da shi da kuma.
Ma'aikatar ciniki da masana'antu ta ƙasa suna da hannu dumu-dumu wajen durƙusar da darajar naira ɗin. Misali, yanzu kamar in za a tafi ƙasar Saudi Arabia, a wancan lokaci kukan canja, har ya zuwa yanzu akan ba wa maniyyaci aikin hajji ne kuɗin guzurinsa da dala. A maimakon ana ganin cewa ai ƙasar Saudiya zai tafi kuma riyal suke amfani da shi. To me zai hana a hukumance a nemo canjin naira zuwa riyal, a ɗauki kuɗin maniyyaci aikin hajji a bashi wannan riyal ɗin tun daga Najeriya, wanda in ya shiga ƙasar Saudi Arabia ba shi buƙatan canja dala kuma zuwa riyal, zai yi amfani da wannan kuɗi ne. Haka mai fita kamar ƙasar China ya je ya sayo kayayyaki, ba akwai buƙatar a ce hukumomi su nemo canjin naira zuwa wannan kuɗin China. Haka mai fita India da duk wasu ƙasa da za a fita, maimakon a ce an dogara kacokan akan wancan kuɗi ta Amurka kawai, shi ne kaɗai za a yi canje-canjen sauyin kuɗa a hukumance a Najeriya. Ba ka ga cewa da za a mayar da shi hakan za a ɗan samu sauƙi ko kuma darajar waccan dala za ta karye?
Alhamdulillahi, na ji daɗi da ka kawo wannan ɓangare na wannan maudu'i da muke magana. Wato abun da ke faruwa shine ita American kamar daga tun da Allah ya sa ta yi ƙarfi, to ba za ta bari waɗannan abubuwan su tafi haka ba. Ai lokacin Buhari yana kusan tsakiyar mulkinsa, ai akwai wani yarjejeniya da aka shiga wanda ake ce masa currency swap. Wato yanzu kaman in za a China, China za su zo, muna da wani mu'amala da su, mu a nan abun da muka yi da naira za mu biya. Mu kuma mun je China ta yi kuɗin su za mu biya. Kowane ƙasa aka shiga, yarjejeniyar da ake so shine ku yi amfani duk wani yarjejeniya da wani hada-hada za a yi, a yi shi ƙasan.
da kuɗin
Abun da aka yadda har ana ta murna ana ganin shikenan abu ya zo da sauƙi. Kawai shikenan in China za su zo sayan abubuwa, su zo su saya da naira mu. In za su sayar mana da abu mu biya da naira. In za mu sayi wani abu su mu biya da kuɗin su. Haka, to ai kaga wannan ya an samu yadda. A'a, America sai da ta yi tuku-tuku ta bi yadda za ta yi ta karya wannan, aka hana, aka daina shi har Buhari ya bar mulki aka bari aka yi. To bari in gaya maka abun da maybe ba za ka sani ba ko kuma ya kamata ka so ka sani. Yana ɗaya daga cikin yarjejeniyar da aka yi da shugaban ƙasa na yanzu, cewa domin ka kula Buhari an yi, an yi da shi halin da ita tattalin arziki ta shiga. An yi, an yi da shi ya ƙara karya darajar naira, ce ba zai yi ba. Don ko da jiya na ga hiran da aka yi da shi akan wannan magana ɗin, ya ce shi ba zai karya ba. Ya ce yanzu ma halin da ake ciki ya ƙara karya darajar naira, ce ba zai yiwu ba. Dole a tafi da ake za a mammatse duk abin da ma a tsaya a yi, amma na banda maganan Yawa, ya ce bayan da za ka dinga ɗaukan kana sayan dalan kana ba mutane suna zuwa suna shigo da abin da ya kamata kamar irin su shinkafa, duk sai da ba da misali da su.
karya dala. Taɓa darajar
Ya ce kuma ka ga mutum ya je yana ɗauko tsinken kwakule haƙori ya je ya so, ya ce wannan shirme ake. Sannan waɗansu kuma ka ba su kuɗin ɓoyewa, ajiyewa suke, sai ya an matsu da shi su fito da shi su ƙara masu kuɗi. To duk wanda ya ce shi ba zai ba. To yana ɗaya daga cikin abu da shi yasa daga zuwan shugaban ƙasan ya ce duk ya cire wasu abubuwa, domin matsalar da ya shine kawai sai abu ta cilla. Yanzu haka da yake gaya maka, tun da ake a tarihin Najeriya ba a taɓa samun ƙarin canji nan ya dinga hauhawa kamar yadda aka samu a wannan karon ba.
Hauhawan farashin
A satin nan da muke maka magana, duk garin Allah da waye sai an samu ƙari a kai. Tun daga shekaran kamar kwana 5 da suka shige, dalan tana 1,300 da wani abu. Yanzu haka nake maka magana, a cikin 1,500 bai fi naira 20 ne ko nawa bare saura ba, don tana kusan wajen da 48 da zuwa maimakon haka.
Dala guda.
Dala ɗaya. Yanzu haka a cikin kwana 5 da nake gaya maka ɗin nan, wato sama sama yake ta yi. Ga kuma matsalan mai, an cire subsidy, mai ya hau, duk abun da ke tsammani ya riga haura. So dole wannan shi ya ta'azzara da abubuwa. To in muka koma kan magana da ka kawo na maganan ko Saudi ko irin makamantansu, wato abun da ke faruwa shine shi dola sunansa ma international currency ake kiransa. Wato kuɗi ne na duniya gabaki ɗaya wanda kusan mu'amala da shi kamar ya, wallahu alam, kamar ko ana gani kamar ya fi sauƙi ne ko ana ba mu sani ba. Ake.
An fi aminta da shi a
ƙasashe. Yawa, to su a nan samun dalan ya fi sauƙi akan samun riyal ɗin. Shi za ku cin dala za su tafi shi na ke. Duk lissafin da ake akan harkar mu'amalan tafiye-tafiye a Najeriya da dala ake yin sa. Yanzu duk lissafin da ake na kuɗin haji ba da riyal ake ba, ba kuma da naira ake ba. Ana yin sa da dala ne.
Da dala.
Yanzu haka nake gaya maka ba abun da ya canja kuɗin haji yadda yake ɗinsa shekaru kusan 20 da suka shige. Sai dai in akwai sabon abu da aka ƙara don jin daɗin alhazai, in ya so a ƙara kuɗin. Amma na in ban da shi, shine dalan kuɗin haji tun kamar shekara 20 da suka shige bai shige dala 6,000 ba. Har yanzu nake gaya maka, da kuɗin jirgi, da kuɗin masaukai, da kuɗin mota, da duk abun da ka sani wanda za a maka hidima da shi na aikin haji yana nan a haka. Amma na matsalarsa da a nan ake gani kuɗin yana ta hauhawa tun miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, yanzu ana magana wajen miliyan 5 a kuɗin haji. Abun da yake faruwa shine yanayin canjin dalan.
Domin yau hawan da yanzu ka gani, in ka duba, mu ɗauka dala 6,000, ka dan ka canja shi lokacin da Jonathan yake kai, abun nan ɗin bai shige